Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wannan da ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da mun ɗora. A wannan mako mai albarka, kamar yadda muka yi alkawari a makon da ya gabata, za mu yi magana akan ilaji asirin tabul, wato maganin wato wahalar fitsari ko jin zafi yayin fitsari. Amma yan uwa, kafin mu ɗora ko mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a yi ƙoƙari a sami biro, takarda. In ba ka da matsala ko ba ki da matsala, to wani yana da wannan matsala, to a taimaka masa. Mu yi ƙoƙari mu yi koyi da wannan hadisin, mu shiga cikin wannan ladar ta ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Wato shi ma hanyoyi uku ne malamin ya kawo. Na farko, shirbi ihda ithna ihda wa ithnain kobun min asir basari, wato shan kofi 21 na wato ruwan albasa. A matse ruwan albasa, a samu albasa mai ɗan dama, kar a haɗa da ruwa, iya zallar ruwan nata, a sha kofi 21. Mufidun, zai da amfani, yana da amfani sosai fi asir tabula, a wahala ko jin zafi yayin da mutum yake fitsari. Hanya ta biyu, shirbil mugalli bardukush, a samu argan, wato bardukush a Larabci, da Turanci kuma argan. Idan aka same shi, sai a dafa shi, sai a ɗebi miƙidarin kofi a sha, a ɗebi kofi ɗaya nasa in an dafa, kullu ihda wa ithnaini sa'a, duk bayan awa 12 za a sha kofi ɗaya. Sai hanya ta uku ta ƙarshe, shurbul kofi min lemon muhalli bi asal nahal. Mutum zai riƙa shan kofi ɗaya na lemun tsami, ya haɗa shi da zuma daidai yadda yake so, kar ya sa zumar da yawa. Zai riƙa sha safe, dare. Yan uwa masu albarka, wannan su ne hanyoyi guda uku: ko dai a yi ta farko ta shan ruwan albasa kofi 21 a rana, ko kuma mutum ya samu argan ya dafa ya sha kofi ɗaya duk bayan awa 12, ko kuma mutum ya samu lemon tsami ya matse, ya zuba kofi ɗaya, ya kawo zuma daidai misali ya sa yadda zai iya sha, tunda lemon tsami aka ce, ya sha safe da yamma, amma da sharaɗi ga wanda baya da ulcer. In za ka yi, in kana da ulcer, to kar ka yi wannan na ƙarshen nan, sai dai ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, ko hanya ta farko ko ta biyu. Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice. Kuma a shirye muke, duk wata tambaya da mutum yake ƙoƙari ya yi ya mana, ba matsala, ko a TikTok ɗin, ko kuma a nan YouTube ɗin, ko kuma a Facebook da sauransu. Mutum zai iya mana DM a TikTok ko Facebook ya mana comment, insha Allah ta'ala. Sai dai ina da neman wata alfarma ga 'yan uwa masu albarka. Dan Allah, idan mutum ya turo da message ko ya kira waya ba ɗaga ba, mutane sun yawa, wani ba lallai ba ne ya yi maka uzuri, sai ɗauka kamar ko ka gani ka ƙi mayan masa reply ne. A'a, ɗan adam ajizi ne, mu kamar kowa muke, ba ma wulaƙanci, ba ma wani wannan. In ka ga ba a amsa kiran ka ba, ka kira ba a ɗaga ba, to a yi uzuri, ko mutane suka yi kuma a'a, mutum baya kusa da wayar, kuma lokacin da zai zo ya riga ya shagalta da wani abun, sai ga ya manta. Ko ka yi magana a WhatsApp ba a maida maka ba, duk wannan yanayi ne na aiki. Da Allah mana afuwa. Yan uwa, duk abin da muke turo maku muna da haɗaɗɗun su. Idan duk inda mutum kuma yake, za a tura masa saƙon magani cikin aminci. Kuma yan uwa, kar a manta, duk lokacin da ka samu abu, ka yi ƙoƙari ka tura wa ɗan uwa domin shi ma ya amfana. Kuma ba za mu gushe muna ci gaba tallata muku magungunan mu da yanayi da lokaci. Magungunan suna ɗan nesa, wasu suna store, ba dama a ce a riƙa ɗaukowa ana ajiyewa da sauransu, saboda abubuwan gun ba space gaskiya. Shi yasa bayanin ya zai fi. Wani hoton ba lallai ba ne ya ma gane abin da ake nufi, to amma in ka yi bayanin zai isa insha Allahu ta'ala. Muna haɗa magungunan basir kowane iri, sanyi kowane iri, ulcer kowace iri, typhoid da malaria komi ƙarfinsa da izinin Allah, asma, hawan jini, ciwon shuga, limoniya, sikila, ƙarfin maza, matsalolin mata, slimming, ƙara ƙiba, Da kuma wannan mashahurin maganin namu wanda duk program muna tallata muku shi, wato Special Masturbation Cleanser Basket. Maganin da muka tsaya muka ɓata lokaci a kansa, wasu sun yi amfani da shi, alhamdulillahi ya samu lambobin yabo ga al'ummar duniya baki ɗaya da ma nan gida Najeriya da maƙotanmu. Alhamdulillahi ba wanda zai amfani da maganin ya ce bai masa ba. Sannan kuma muna da sharaɗi a bada wannan maganin. Duk matsalar ka ba ma ɗaukar maganin baka sai maka tambayoyi. Waɗanda suka karɓi magungunan mu sun san da haka. Kuma alhamdulillah ko asibiti mutum ya je dole sai an masa tambaya don a san irin maganin da ya dace da matsalarsa. Da haka ba wai shi wannan matsala ta masturbation cleanser basket ba na wato istimna'i ko a ce adatu sirriya a larabci ko zinar hannu ko kuma nikahil yadi. To kowane irin matsala ka zo da ita, ko basir ko typhoid da malaria, idan muka maka tambayoyi on experience ɗinmu ba mu fahimta abin da yake damun ka ba, ba mu da kayan gwaje-gwaje. Za mu tura ka asibiti ka je su maka gwaje-gwaje, su maka tasa-tasai, ka dawo in kana son na Islamic ɗin, to sai mu san kalar maganin za mu baka. Saboda muna son mu baka abu da izinin Allah sha yanzu magani yanzu. Ba wai a baka abu a zo a ta cin kuɗinka, kana shan magani ciwo na ƙara hawa. Ko? Wanga baya da fa'ida. Ko me mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya kwatanta ya kamanta kuma gaskiya. Saboda ita rayuwa duk lokacin da mutum ya zo wajenka neman taimako, to kai ma ba wai ya fi Allah ne baya son sa ko a'a, domin jaraba ce. Kai ma baka fi ƙarfin a jarrabe ka ba. Da haka duk abin da ina kuma jan hankali ga masu ba da magunguna, 'yan uwanmu, da Allah idan mutum ya zo da matsala in baka santa ba, to kar ka ɗau magani ka bashi. Allah ne ya kawo shi, gaya masa gaskiya. Gaya masa gaskiyan da za ka yi, zai ji daɗi, zai samu nutsuwa, kuma ba zai judging ɗinka ba ko ina ne. Ko da a ce an samu wata matsala, wani ya karɓa bai masa ba, to ba zai judging ɗinka ba. Ko da shi wancan ya gaya wani ai kaza, ya ce a'a, sai dai matsala aka samu, mutumin kirki ne, ya tsaya ya saurare ni, ya saurari matsalata, da baya da maganin ya ce a'a gaskiya babu, amma in je gu kaza. Haka ake. Kar ka ɗau magani, mutum yana da matsalar basir ka ɗau maganin sanyi ka bashi, ko yana matsalar sanyi ka ɗau maganin istimna'i ka bashi, kuma yana da matsalar ulcer ka ɗau maganin hawan jini ka bashi. Dan Allah mu yi haƙuri, Allah ne ya kawo shi, dan ba wanda ya isa ya kawo wani a wajen mai magani wallahi sai dai nufin Allah, sai kuma sila. To ita ma wannan sila ai Allah ke haɗa ta. Da haka abun ka sani ka sani, in baka sani baka sani ba. Shi ilimi haka yake, man alima alima wa man jahala jahala. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Kar ka yi abu da ka, ka je ka yi research. Ko ni wannan program da nake yi, wallahi tallahi sai na tsaya na yi bincika, na bincika sosai. Yanzu ma rashin lokaci ne yasa nake karanta shi a cikin wani littafi. Amma littafi exercise nake samu. In an duba videos ɗina na baya, ina samun exercise ne in fitar da abubuwan, yin summarizing ɗin abin in zo in gabatar. Ba faɗata ba ne, duk abin da gani a littafi sai sun bada an jarraba shi ga wannan matsalar, an ɗariƙa tajriba, sai an jarraba an ga eh wannan magani yana da kyau, sannan su ɗabbaƙa shi a cikin wannan littafi, a cikin littafansu na Ɗibbun Nabawi. Da haka duk abin da na kawo a nan gun a littattafai nake bincika su. Da haka waɗanda suke ta shigowa cikin harkar suna mata hawan ƙawara, da Allah a yi haƙuri, ka je ka nemi sani ko ilimi akan wannan abu, ka yi samu littattafai wanda za ka yi research a kai, program za ka yi, maganin za ka haɗa, ka ji tsoron Allah. Jini baya maganin ƙishirwa. Wannan ita ce nasiha ta da jan hankali ga 'yan uwa masu harkar magani. Shi yasa Dr. Abdulwahab, Allah ya saka masa alkhairi, da yake ta sanarwa sai ga mutum ya ɗora bidiyonsa, ya yanki bidiyonsa, ya yi talla. Wa ya saka? Shi ma ilimi ya yi, karatu ya yi, research. To kai ma ba a hana ka ba. Ka je ka yi ilimi, ka yi research, ka tambayi ma'abota sani akan wannan abin da kake so ka sani. Sai kuma jan hankali ga masu mara lafiya. An san Bahaushe ya ce idan duk wanda ruwa ya ci shi ko takobi aka bashi zai kama. To kuma ku riƙa sanin ina za ku je ku karɓi magani. Kar ku duba packaging ɗin mutum ku gan shi ne da motoci da abubuwa dai, ku ɗauka cewa a'a maganin ma haka yake. Akwai waɗanda sun san magani tsakanin da Allah.
Amma akwai wanda gaskiya kawai ƙarfin addu'a ne da kuma abin da ya shafi wa'innan kafafen sadarwa, tallace-tallacen da ake, mutane suke imani. To don Allah masu magani, tunda su mutanen sun aminta da ku, da Allah mu ji tsoron Allah, mu ba da abin da yake daidai. In babu nan akwai gobe insha Allah. In babu yau akwai gobe. Allah ya sa mu dace, kuma a yi haƙuri da wannan shawarwarin na ba da. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.